أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل الله.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na rana Alhamis, kuma daren Juma'a, 28 ga watan 11, miladiya 2024. A cikin jerin zaunannun barnamish ɗinmu akwai tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatar da shi a ranar Alhamis da dare kamar daidai irin wannan lokaci. ‘Yan uwana masu mutunci, wannan shine littafin Allah wanda banna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukakke daga mai renon talikai. Shine littafin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da a matsayin tsarin rayuwar ɗan adam, wanda ya yi daidai mu kuma yakan yi daidai da kowane zamani da kowane lokaci. Duk wanda ya sa shi gaba zai zamo mishi jagora zuwa shari'a, wanda kuma ya bar shi a baya zai kora shi zuwa halaka. Littafi ne da Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zama hujja gare mu, in kada ya zamo hujja a kanmu. Idan ba mu manta ba, muna a cikin tafsiri ɗin Suratul Isra, aya na 60, wadda kuma muka sha alwashin tsayawa mu baje bayani akan suwaye Banu Umayya. Wannan shine zai zama wa zama na uku a ƙarƙashin faɗan Allah subhanahu wata'ala: wa iz qulna laka inna rabbaka ahata bin nasi wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin nasi wa shajarata al mal'unata fil qur'ani nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Allah ya ce, ambaci lokacin da muka faɗa gare ka ya annabi rahama, inna rabbaka ahata bin nasi, lalle mai renonka ya zagaye da sanin mutane. Sai Allah yake fassara wa annabi wani mafarki da yayi, ya ce ba mu sanya mafarkin da muka nuna maka ba face fitina ne ga mutane. Da itanya tsinannuwa Alƙur'ani muna tsoratar da su, amma babu abin da hakan yake ƙara musu sai ƙetarewan iyaka mai girma. Mun yi bayani yadda maluma suka yi bayani da riwayoyi cewa shajaratul mal'una su ne Banu Umayya, waɗanda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya tsine ma albarka. Mun faɗi mazajen Banu Umayya irin su Abu Sufyan, Usman dan Affan, Muawiya da sauransu a karatun da ya gabata. Kuma mun yi bayanin wani aiki daga ayyukan Abu Sufyan waɗanda ya cancanci ya samu tsinuwan Allah, waɗanda suke nunawa zahiri shi Maƙiyin annabin rahama ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin ayyuka na Banu Umayya wanda yake nuna cewa musulunci a harshen su yake, kuma suna ƙiyayya da gaba da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yadda Banu Umayya suka bi da yaƙi da annabin rahama har a bayan rayuwarsa, ba su daina yaƙan manzan Allah ba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sun canza waɗansu mafahim na sunaye daga yadda annabin rahama ya faɗe su domin shammata da izgili ga wannan addini namu, wanda yake nuna muna cewa su munafukai ne, Banu Umayya ba su yi imani ba. Mu koma a wani littafi da ake kira at-tasmiyatu bayna at-tasamih al-alawi wa at-tawzif al-umawi. Wa littafi ne na malami na As-Sayyid Ali Ash-Shahrastani, malami ne mu'asir, yana raye. Ya zo da wani unwani mai taken taghayyirul umawiyyin li ba'd al-mafahim wal asma, canjin da Banu Umayya suka yi ma sashen mafahim, ababuwan fahimta na addini da sunaye, amma sun yi wannan ne dan shammata ga annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan mun ji cutar wadda Abu Sufyan ya yi ma me annabi rahama ko da yana raye, to dan mu gane mutanen ƴaƴan mutanen ne, ƴaƴan shi da jikokin Abu Sufyan ba su bar annabi rahama ba sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Daga cikin izgilin da suke yi wa annabi, suna mai nubz. Nubz shine laƙabin da za a maka da baka so. Ina ba ta fahimce ni. A yi wa mutum laƙabi da wani suna mummuna wanda baya so. Banu Umayya ne ke kiran annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, duk kyawawan sunayensa da halayensa, suna kiransa Ibnu Abi Kabasha. Wannan kuniya da Qurayshawa suke aibata annabi rahama da ita, Banu Umayya ne suka yi wa annabi wannan. Akwai riwayan da aka yi daga Khalid bin Sa'id, ya ce lalle babansa Sa'id bin As bin Umayya, babansa Sa'id dan Asi dan Umayya yayi rashin lafiya mai tsanani. Da yayi wannan rashin lafiya sai yayi bakance, ma'ana yi alwashi, ya ce la in shafani Allahu min waja'i hadha, in Allah ya warkar da ni daga wannan rashin lahiya, la ya'budu ilaha Muhammad, to ba za a bauta ma abin bautan Muhammad ba bin Abi Kabasha bi badanil Makka. In dai na warke, to ba zan yi diyya da zan yi, ba za a bauta ma Allah Muhammadu dan Abi Kabasha ba a Makka. Faqala Khalidu fa halaka. Sai Khalidu ya ce da yayi wannan bakance sai ko ya mutu. Ba ya ce in ya warke ba, to sai ya mutu. Amma Mu'jam al-Kabir, juz'i na 4, shafin takarda 195, hadisi mai namba 4119, da Majma'uz Zawaid, juz'i na 6, shafin takarda na 19, da Tabaqatu Ibn Sa'ad, juz'i na 4, shafin takarda na 95, Tarihu Dimashqa, juz'i na 16, shafin takarda na 76. Duk waɗannan sun naƙalo wannan hadisa. Kenan wannan ba Umawiye shi ya fara kiran annabi da me? Kuna tare da ni? Shi ya fara kiran annabin rahama da sunan Ibn Abi Kabasha. Me ake nufi da wannan? An ce shi Ibn Abi Kabasha wani mutum ne wanda ya saba ma Larabawa a jahiliya. Me ya saba musu? Yana bautar shi'ira. An gane? Su Larabawan Makka suna bautan Lata da Uzza da Manata da Hubal.
Shi ko sai yana bauta Shi'ira, sai zan shi ya saba abin bauta ya hita me daban. Dan haka suke kiran Annabin Rahama da me? Da sunan shi, yadda wancan bai bauta abin bautansu. Mun gane? Baya bauta abin bautansu shi ma. Sai suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi nubus da wannan mummunan suna. Akwai daga waɗanda suka yi muhawala ta su kawo ɗauki ga wannan mummunan aiki na Banu Umayya, su rage ma maganan muni, amma wani abu ne wanda yake bayyane a fili, ba suna ne ba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira kansa da shi, ba kuma suna ne da muminai suke kiran manzan Allah da shi. Kenan suna ne na me? Na maƙiyansa, na shammata, Banu Umayya kenan. Saboda haka Banu Umayya har bayan Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba su bar shi ba. An gane? Ba su bar shi ba, suna sukansa har bayan da ya zama mai baya duniya. Akwai riwayan da aka yi wadda take nuna cewa dukkanin Banu Umayya sun riƙi wannan suna Shammata. Mu'awiya ya kira Annabin Rahama sallallahu alaihi da irin wannan suna ɗin. A wani riwaya wanda Mughira ya nema ga Mu'awiya ya sadar da zumuntan shi ga Banu Hashim. An gane abin nufi? Rigiman da ke da kwai yanzu, mulki ya zamo nashi. Sai rannan ya ce masa, abinda ni nake gani, ka gyara alaƙanka da Banu Hashim, ba su da abin da kake tsoro yanzu, ka daina cutar da su haka. Sai Mu'awiya ya kada baki yana cewa, haihat, ko kusa, ayyu zikirun arju baqa'ahu, ka ce mini in daidaita da su yanzu ni babu wani abin nake tsoro gare su, to yanzu ni wani ambato nake ƙaunar ya wanzu bayana in dai su suna nan. Sai yake faɗi wa Mughira, ya ce malaka akhu Tiyam, ɗan uwan Taimu, ma'ana Abubakar, yayi mulki, in ji Muawiya. Fa'adala wa fa'ala ma fa'ala, ya ce yayi adalci, ya aikata abin da ya aikata. Fama ada an halaka, yana mutuwa, yana mutuwa halaka zikirahu, ya ce kawai ambaton Abubakar ya kare. Yace illa an ya qula qa'il Abubakar, kawai sai dai mai faɗa ya ce Abubakar, amma Annabi Rahama da iyalan gidansa su a sama, bai iya shahe mai ambatonsu ba. Yace malaka akhu Uday, dan uwan Banu Uday Umar, yayi mulki, yayi ƙoƙari, ya zare damtse shekara 10. Yace duk ƙoƙarin Umar, yana mutuwa ambatonsa ya mutu. Bai shahe ambaton Banu Hashim ba, an ka bar maganar su aka koma maganar wa? Umar. Yace wa inna bina Abi Kabasha, Muawiya kenan ya kira Annabi da wannan suna ko bai kira ba? Sai ya ce lalle dan Abi Kabasha, ma'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, la yusahu bihi kulla yawmin hamsa marrat, ana ƙara ana kiran suna ne kowane ini so biyar a cikin me? A cikin kiran sallah. Yace ana kiran sunansa so biyar, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yace to fa ayyu amalin yabqa, faɗa min wani aiki za mu yi mu Banu Umayya ambaton mu ya wanzu saman ambaton shi? Wa ayyu zikrun yadumu ba'da hadha, ban labari wani ambato ne, ayyu zikirin, wani ambato ne zai wanzu bayan kullun shi sai an ambace shi so biyar? La abalaka, ce baka da uba. La wallahi, Muawiya ce na rantse da Allah bana barin fada da Banu Hashim illa dafanan dafanan sai na turbuɗe ambaton su.
Wannan mumini ne? Dalili na biyu, yadda kakannin suka ambaci manzan Allah da irin wannan mummunan suna Ibn Abi Kabsha, Muawiya kansa yana mi ya ambaci manzan Allah da wannan suna a ƙarƙashin wannan riwaya. Sannan hadafin Muawiya menene? Turbuɗe ambatan manzan Allah. Wannan gida ya imani, sun cancanci la'ana ko ba cancanta ba? Wannan ya zo a Sharhu Nahjil Balagha, juz'i na 5, shafin takarda 129, da Murujuz Zahab, juz'i na 3, shafin takarda 454. Sun tabbatar, sun naƙalo wannan suka da Muawiya ɗan Abu Sufyan da nubz mummuna wanda yake yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daga abin da ke nuna muna annasu abana'u qaum, su wayannan mutanen Banu Umayya ƴaƴan wayancan din ne, kakanninsu ba su aje ƙiyayya ba. Suna kiran Madinan manzan Allah al-khabisa, ƙazantatta. Da wa suke? Da manzan Allah suke. Awun natna, ko mai wari, Madina ba. Duk Banu Umayya haka suke kiran Madina annabi. Zakar bin Asakir, dan Asakir ya ambata daga Muhammad bin Ammarin qala, yace qadimtu Sham, na je Sham. Shi mutumin Hijaz ne, sai ta yi Sham fi tijaratin, a wani kasuwanci. Fa qala li rajulun man ant? Sai wani mutum yace min kai waye? Yake tambayansa, yana bako a Sham, yace mai kai waye? Qultu, sai ni ce rajulun min al-Madina, ni wani mutum ne daga Madina. Qala, sai ce khabitha, kana nufin kazantatta dai. Madina ko ce kazantatta? Fa qultu, sai ni ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Yusammiha rasulullah tiba, manzan Allah ya ambace ta da daɗa kyakkyawa, wata ƙula anta khabisa, kai ka ce mata ƙazantatta. Qala inna li walaha sha'an, yace abin da yasa ina da wani sha'ani game da garin. Me yake nufi? Yana ƙin garin dan me? Dan wanda ya zauna garin. Ƙiyayyarsa da garin dan waye? Dan manzan Allah ya zauna garin ne. Kiranta al-khabisa dan me? Dan manzan Allah ya kira ta at-tiba. Sahih? Sun cancanci la'ana kuma cancanta ba? Sun yi imani? Ba su yi imani ba. Wa ma zalamahum Allah, da annabin rahama ya tsine ma Banu Umayya, Allah bai musu zalunci ba. Annasu abana'u qaum, mutanen ƴaƴan wa'ancan ne, ba su aje makaminsu ba da gabansu. Akwai riwayar da Abi Ma'shar yayi, yace qala li rajulun baina ana fi aswaqi Sham, wani mutum ya ce me ina a cikin kasuwannin Sham, iz bi rajulun dakhman, sai ga wani katon mutum. Fa qala li mimman anta? Sai ce mini kai waye? Nace rajulun min ahli Madina, ni wani mutum ne daga mutanen Madina. Qala, yace min ahli khabisa, a kai kana daga cikin mutanen kazantaccen gari ko? Nace masa subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Sammaha rasulullah tiba wa sammaituha khabisa, manzan Allah ya ambace ta daddada, kai ka ambace ta kazantatta. Wannan ya zo a tarihu Dimashqa da Alkamil fi tarikh juz'i na, a tarihu Dimashqa juz'i na 55, shafin takarda na 13, Alkamil fi tarikh juz'i na 3, shafin takarda 461. Jama'a, me yasa Banu Umayya suke kiran Madinan manzan Allah annatan, mai wari, ko alkhabisa, kazantatta? Wa suke zagi? Wa suke suka? Wayannan sun imani? Muna ba ku labari ne bayan da sun ka zama su an riƙe da duniyar musulunci.
Ba muna ba ku wanga labarin na abin da ya faru ba ne tun a Makka kamin fatahu. A an yi fatahu, bayan fatahu sun ma kama mulki, suna gaba da waye? Da Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai riwayoyi da yawan gaske waɗanda ke nuna Banu Umayya suna sukar Madinar manzon Allah, suna mata izgili dan ƙiyayya su da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Wannan yasa lokacin da ma Muawiya dan Abu Sufyan, Waƙidi yake cewa lalle Muawiya ada min al-Iraq ila Sham, ya dawo daga Iraq ya zo Sham ba'da sulhi Imamu Hassan, bayan da ya sulhu da Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam shekara ta 41, sai ya huɗuba. Fa qala, ya ce: ayyuhan nas, inna Rasulallah, lalle manzan Allah, qala innaka satali al-khilafa. Yace Annabi ya ce lalle ni zan zama wa halifa min ba'di, a bayana. Ma'ana Annabi ya ce mini, ya ce zan zama halifa a bayansa. Fakhtari al-ard al-muqaddasa, amma in ka zan halifa, Muawiya ya ce Annabi ya ce masa ka zaɓi ƙasa a bi tsarkakewa, fa inna fiha abdal, dan a cikinta akwai abdal. An san abdal? Abdal wasu rijal ne na ɗariƙo. Ina da nufi idan Allah ya kai mu ga dogon karatunmu akan ɗariƙo, zan yi taɗarruƙo na ƙaryata wasu rijal da ake kira abdal ko rijabiyun. Abdal magana ce da Muawiya yake yi ta suka ga Ansar wa'inda suka tarbi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunansu Ansaru ko? Shi ko waɗanda suka agaza mai a mulki, mutanen Sham, ya kira su mi? Abdalu, ma'ana waɗanda Allah ya musaya Ansaru da su. Kaji shege ko? Mugun ɗan iska ne Muawiya. Abin al'ajabi, a yanzu a ɗariƙa akwai rijal inda suke itikadi wai waliyai na su abdalu. Za ni je akan waɗannan turhati ɗin na ɗariƙa don yi bayani akan su waye abdal haƙiƙa. Haƙiƙanin abdalu kalmar Muawiya da Abu Sufyan, kuma yana nufin da abdalu ma'anan su abdalu waɗanda Allah ya musaya da ansaru. Annabi na da ansaru, shi da mi? Abdalu. Muawiya mugun shege ne. Kuna bayyana da kyau jama'a? Annabi na da ansaru, shi ko yana da me? Abdalu. Annabi na da Madina, shi ko yana da me? Ardul muqaddasa. Me yake so? Ya barar da duk wani abun tarihi na Annabi rahama da gidan Banu Hashim, ya samo mai da mi? Kishiya. Ina ba da fahimce ni. Can mun ji suna cewa Madina me? Annatina, mai wari ko? Amma Shamhuwa ardul muqaddasa. Me ake nufi? Garin Annabi inda yayi hijira, annatana alkhabisa, mai wari, kazantaccen gari. Amma inda Muawiya yake da hidikwata, ardul muqaddasa. Me ake nufi? Waye mafi girma kenan yanzu? Muawiya. A fake haka suka ci gaba da yaƙan addinin Musulunci. Sun cancanci la'ana kuma sun canza ba? Mun so mu fidda dalilin tsine ma Banu Umayya. Shin zalunci Allah ya musu? Wa ma zalamahum Allah. Allah bai zalunci Banu Umayya ba da ya tsine musu albarka bisa harshen annabinsa. Sai yake cewa ya ce in zaɓi ƙasa mai tsarki, abi tsarkakewa, a cikinta akwai abdal. Wa qad ihtartu lakum, kuma lalle na zaɓa muku. Fal'anu abat turabi, ku tsine wa Imamu Ali. Daga wannan lokacin ya sa wa duk duniyan Musulunci aka dinga tsine wa Imamu Ali alaihi salam. Wannan ya zo a Sharhu Nahjil Balagha Juz'i na 4, shafin takarda 72, wanda yake magana akan yadda yake suka ga Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Wanda a cikin nan wannan wurin shi Ibn Abil Hadid Mu'tazili ya kawo wani suka da Muawiya yake yi ga Annabi, yake cewa falamma kana min gadi, bayan da yau ga huɗu ba ga gobe, kataba Muawiya ya rubuta wani littafi, ya tara mutane, ya karanta shi akan su, yana cewa: haza kitabun katabahu amirul mu'minina Muawiya. Yace wanga littafi wanda ya rubuta wannan ahadin shine shugaban mu'minai Muawiya, sahibu wahayillah, ma'abucin wahayi, allazi ba'asa Muhammadan nabiyyan, wanda Allah ya aiko annabi Muhammad annabi, wa kana ammiyan la yaqra wa la yaktub. Kana ji, annabi ya zamo bai iya rubutu da karatu ba. Kun lura da muke faɗa muku magana annabi bai karatu da rubutu suka ce. A kai garin ku wanda bai iya karanta domin suna ne renin hankali. Garin ku har yau garin ku jahili yake ce wanda bai wani aka ce bai iya karantawa, bai iya rubuta, to mi sunan shi? Ka ce wa annabinka haka? Sukan da Muawiya yake yi manzon Allah, sai ya rubuta a wannan littafi ya ce annabi ya zamo ammiyan la yaqra wa la yaktub, fastafa lahu min ahlihi waziran, sai Allah ya zaba mai daga iyalansa, shi na nufin shi, tunda mutanen Sham ne, ba san waye mu asalinsa ba, ya zaba mai waziran katiban aminan, marubuci amintacce, yana nufin wa shi. Fakanar wahayi yanzu ala Muhammad, ya ce mu mutanen Sham wahayi na sauka ga Muhammadu, wa an aktubuhu, ni ke rubuta shi, wa huwa la ya'lam, bai shi bai ma san komai ba, wa huwa la ya'lam ma aktub, bai ma san me nika rubuta ba. Falam yakun baini wa baina Allah ahadun, falam yakun baini wa bainahu ahadun illa min halqi, babu wani tsakani na da shi na halittun Allah, ni kadai a saukar da wahayi bai san me nika rubuta ba. Gaba ɗaya wuri ya ɗauka, sadaqata ya amiral mu'minina, kai gaskiya. Kun san me yake nufi? Kun san me yake nufi? Inda ya ga dama duk abin da ya rubuta, dan me annabi bai mi ba? Ƙarya ne, Muawiya ba katibul wahayi ba. Muawiya bai rubuta wa annabi wahayi ba. Muawiya bai rubuta wa annabi wahayi ba. Wasiƙu irin waɗannan na gama garin al'umma ko a iza wani sarki su yake rubuta. Kuma annabi rama ba wai bai iya rubutu ba ne, bai iya karantawa. Kamin a aiko shi da annabta bai iya rubutu da karatu ba, amma da aka bashi Qur'ani, Allah ce mai iqra, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma rai sai abin da ta iya. Ya Allah zai ce ma wanda bai iya bai yi? Kenan sadda Allah ce masa iqra, daga sannan ya iya mi? Sai Allah ce wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, kuma Allah ya sanar da kai abin da me baka sani ba. Mun ji bai san karatu ba a baya, amma da wahayi ya zo ba, sai Muawiya yana sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa Ali ga mutanen Sham, yana faɗa musu shi ke rubuta wahayi, annabi bai san komai yake rubuta ba, tsakani ne da shi da Allah, yana waɗin wata manƙaba tashi ta ƙarya. To annabin rahama, yadda kuka san a yau manya ba dan ba su iya rubuta ba suke sa a rubuta musu, ba dan ba su iya karantawa ba ake karanta musu. Duk wani sarki in zai rubuta wasiƙa bai rubuta da hannunsa, rubuta mai ake yi. In an kawo ba dan bai iya ba, karanta mai ake yi. Shine ko ba haka ba ne? Ɗabi'a ta duk manya haka annabin rahama yake.
Saboda haka yake kiran Muawiya ga wasu ɗansu lokuta, ga wata wasiƙa ta wasu mutane, amma Muawiya ƙarya ne, bai rubuta wahayi ba, ba katibul wahayi ba ne. Mun ji yadda Muawiya yake sukar Madinan manzan Allah, da yadda Muawiya yake koɗa Madina, yake girmama garin wa Sham. Nan ne kake ganin fadala, ruwayoyin fadala Sham sun yawaita. Duk wayannan ruwayoyi da gani na Sham, Ardul Muqaddasa kaza, duk ruwayoyi ne aka gina wa Muawiya ya daga kafaɗa Sham ta wuce ina? Madina. Wa ya aballah, Allah ya ƙi illa an yatimma nurahu. Allah ya ƙi. Muna son mu ba da dalilan da yasa Allah ya tsine wa Banu Umayya. Allah bai musu zalunci ba. Daga iya abubuwan da Banu Umayya suka dinga yi, ya jama'a, wa'inda ke nuna ba su bar yaƙi da annabin rahama ba, kuma abin da ke nuna annasu abana'u qawm. Ibn Abil Ayyash yake cewa kunna inda Abdul Malik bin Marwan, mun kasance gun Abdul Malik dan Marwana, wasu sarakuna ne na Banu Umayya. Iz atahu kitaba min al-Hajjaj, sai wani kitaban min al-Hajjaj, wani littafi ya zo masa daga Hajjaj, walinsu a Iraq, gwamnan su na Iraq ya aiko wasiƙa. Yu'azzimu fihi amr al-khilafa. A cikin wannan wasiƙa da ya aiko ma Marwan, da Abdul Malik bin Marwan, shi Hajjaj yana girmama sha'anin hilafanci, yana kambama shi, ya za'am, yana za'ama anna ma qamati samawati wal ard, yana cewa sama da ƙasa ba su tsayu ba illa biha, sai dan hilafa. Ka san me suke so su tabbatar? Khalifa ya yi annabi. Su yanzu ba halifofi ne ba, sun kwaci mulki, ana kiransu khulafa. To khalifa ya hiwa, ya hi annabi. Wa anna khalifata inda Allah afdal min al mala'ikati al muqarrabin wal anbiya'i wal mursalin. Halifa gun Allah ya yi mala'iku makusata, ya fi annabawa da manzanni. A cikin Al'iqidu Alfarid, juz'i na 5, shafin takarda na 310. Yanzu me suke so su nuna ma mutane? Su jash muƙamin da Banu Umayya suke da shi ya yi girma daga mi annabta da Allah ya bawa annabin rahama da shi Banu Hashim. Suna da abin da ya yi annabta, girman su ya cika su ma a gun Allah. Wannan yasa daga cikin irin wannan hudda tasu ta saryar da ko yaƙar addini bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa, lokacin da labari ya je ma Hajjaju, aka ce masa wasu na ziyartar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa a Madina. Faqala, sai ya ce, tabban lahum, taɓewa gari sun taɓe, suna zaga kabarin annabi. Aka ce eh, sun taɓe. Innama yatufuna bi a'wadin wa rimmatin baliya. Yace ai kawai suna zagaye ne ga waɗansu turaku da ƙasusuwa rudugaggu. Wa yake nufi da turaku da ƙasusuwa rudugaggu? Da wa yake? Za ka yi mamaki in suka yi riwaya ba a ziyarar kabarin manzan Allah? Za ka yi mamaki? Daga wahami da ɗemuwa da ruɗun ɓatan ɗan izala cewa ba a ziyarar kabarin annabi sai dai masallacin Annabi. Inna haza la shay'un ajib. Ka je Makka, wai in za ka Madina ba annabi za ka ziyara, masallaci ne za ka ziyara. Kun san dalili? Riwayoyi ne da aka samar a zamanin Banu Umayya, su kuma biya Banu Umayya ne, suna bisa addinin Banu Umayya.
In ka gansu Makka, ba inda annabi sun ka zo Madina, ba wajen manzon Allah suka zo ba, a inda masallaci ne sun ka zo. Don me? Ga aƙidan Hajjaju a lokacin da aka ce mai ana ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa, ana zagaye na neman me? Tabarruki. Yace tabban lahum, tabewa gare su. Innama yatufuna bi awadin wa rimmatin baliyatin, kawai suna zagaye ne ga wasu itatuwa da wasu rududdugaggun ƙasusuwa. Yace halla ɗafu da su tahi da Allah saurara waye kai ya Allah da Allah ku tsaida mana shi. Na'am. Sai ce halla babu bi ƙasar amiril mu'minin Abdul Malik, marmakon su tayi suna wannan ziyaran kabarin annabi suna zagaye, mi zai hana su je su dinga zagayen soro ko benen Abdul Malik dan Marwana halifa? Ala ya'lamuna anna halifatal mar'i khairun min rasulihi, ba su san halifan mutum yayi annabi ne ba. Wannan magana kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Wani mutum ya za'ama a yi zagayen benen sarkin daular Banu Umayya ya yi a zagaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kafirci ne bai aini surban bai da haɗi, tsintsan kafirci ne wannan. Billahi alaikum, Banu Umayya sun cancanci la'ana ko ba cancanta ba? Suna yaƙan annabi ko ba su yaƙan manzon Allah? Sun yaƙe shi hayyan wa maitan, yana raye sun yaƙai, bayan bai da rai sun yaƙai, bayan ya tafi alimul barza sun yaƙe shi. Mun ji wannan? Yace me zai hana marmakon su tsaya suna ziyaran kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me zai hana su je su dinga kewaya benen Abdul Malik dan Marwana? Ba su san halifa ya yi annabi ba. Wannan a tarihu Tabari, juz'i na 5, shafin takarda 222, da Jamharatul Khatib al-Arab, Khutub al-Arab, Jamharatul Khutub al-Arab, juz'i na 2, shafin takarda 322, khutuba ta 308. A nan ya nakalo wannan khutuba da Hajjaji yake yi, yana zargin masu ziyarar kabarin manzon Allah, yana ga cewa a je a yi zagayen benen Abdulmalik dan Marwana ya yi a dinga ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Sannan yana tabbatar da halifa ya yi annabi. In ka ji wani yanzu yana ce maka ba a ziyarar kabarin manzon Allah, ba ka san da ban mu san da ɗauko ba, Banu Umayya ne, mun san inda suka ɗauko. Daga abin da ke tabbatar muna da Banu Umayya a bana'u qaumi ne, sun cancanci la'ana zuriyar gaba ɗaya. Ɗabbaƙuwan na baya ga abin da na farko suka yi. Ai hutuba akan mimbari a Makka, walinsu ne, yana cewa Yohannas ayyuhuma al'azam, ya ku mutane, wane ne ya fi girma, wa ya fi girma? Yana tambaya. A khalifatun rajul ala ahlihi am rasulihi ilaihim, da halifan mutum ga iyalinsa da ɗan saƙon shi ga iyali ne, wa babba? Kun gane magana ko ba ku gane ba? Ba ku gane ba? To za ku gane. Sanda za ka yi tahiya, da wanda za ka bari ya kula da gida, da wanda za ka aiko ya kawo saƙo a gida, wafi mai kula da gida ko ya fi ko? To haka suka ce mu ga al'umma ne, shi annabi Ɗan saƙo ne da an ka kawo, ya kawo ya tafi. Shi ko halifa, halifan Allah ne ga al'umma. Kenan da su da ke da hilafa da annabin da su Banu Hashim da adda annabi wabi. Kun gane kiyasin? Wayannan muminai ne? Kun yadda wayannan musulmi ne? Sun cancanci la'ana ko ba? Billahi alaikum. Ashe Banu Umayya wayannan mutane ba zama abana qaumi din ba. Wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunci Banu Umayya ba da ya tsine musu bisa harshen annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Sai yake cewa wallahi law lam ta'lamu, da Allah nake rantsuwa da ba ku san fadalal khalifa, falala khalifa ba, illa anna Ibrahim al-Khalilur Rahman. In ba ku gane falalar khalifa ba, to ku ji Annabi Ibrahim badaɗayin Allah istasqa rabbahu, ya nemi mai renonsa Allah sai shayar da shi ruwa. Fasaqahu milhan ujajan, sai Allah ya bashi wa'yansu irin ruwa masu gishiri masu kamisa. Annabi Ibrahim annabi ne ko ba annabi ba ne? Ya ce to da ya nemi ruwa, ma'ana rijiyar Zamzam, da Allah ya bashi ruwa masu gishiri marasa daɗi, Allah ya ba Annabi Ibrahim. To ku tsaya ku jiya. Wastasqahu khalifa, amma da halifa ya nemi Allah ruwa, fasaqahu azaban furatan, sai Allah ya ba halifa ruwa masu daɗi. A wannan huɗuba Abdullahi Kasari me yake so ya tabbatar? Halifa ya yi annabi, domin Annabi Ibrahim da girmansa Halilur Rahman da ya roƙi Allah ruwa Zamzam, ai ta Banu Hashim ce, alfaharin gidan waye? Alfaharin gidan manzan Allah ne. To wai ita wannan rijiya ta ruwan gishiri gare su wasu daɗi. Amma shi halifan Banu Umayya, shi da ya roƙi Allah da ya tashi rijiya, Allah ya bashi ruwa masu daɗi sun kai ruwan da Allah ya ba Annabi Ibrahim. Annasu abana'u qaumi, ya jama'a, mutanen ƴaƴan mutanen ne. Kuna bayyana abin da yake nufi, ya'ani bi'iran hafara hal Walid bin Abdul Malik. Shi Walid bin Abdul Malik ya gina rijiya bis sanayyataini, a sanayyataini, saniyatu tawa wa saniyatul khajun. Duk wannan wurare ana kiran saniya saniya. To annabi Walid bin Abdul Malik sarki ne na Banu Umayya, ya gina riyoji biyu, ɗaya a saniyatul tawa, ɗaya kuma a saniyatul khajun. Sai ana ɗebo ruwan wa'annan riyoji ana zuwa a aje su inda rijiyar Zamzam. Sai ya ce Annabi Ibrahim ya nemi Allah ya shayar da shi ruwa. Malam ba ƙananan iska ne ba, wallahi yaƙan addini suka tura. Kuma sadda ake haka ba ana tsine ma Ali da Hassan da Hussein da Fatima Zahra a duk sallah a duniya. Me suka son yi jama'a? Shafe addini da ambaton manzon Allah. Abinda Muawiya kakansa ke ce musu illa da fanan da fanan, shi suke so su yi. Duk wani abu na gidan manzon Allah su roshe shi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Kuna fahimta? Sai wani ƙato yana kira yana Annabi Ibrahim Halilur Rahman, wanda zai annabi ne, ya roƙi Allah ruwa, Allah ya bashi ruwa masu lemi. Halifa Abdul Malik dan Marwana ya roƙi Allah ruwa a saniyatu tawa da saniyatul hajun, amma gashi Allah ya bashi ruwa masu daɗi. Ku sha ruwan rijiyar halifa ku jiya. Sai a yodo, sai a bar Zamzam. Wannan farfaganda ta mice ce jama'a? Ta suka sha'air ɗin Allah, ta roshe duk wani abu da yake da alaƙa da gidan Banu Hashim. Kun fahimci yadda suke so komi su zo da nasu? Madina da Sham, Ansaru da Abdalu, Zamzam da bi'irul da rijiyar saniyatu tawa da saniyatul hajun. Kuna fahimta? Komi na suke yi. Ar-rasul wal halifa mutanen kafirai ne.
Ar-rasul wal halifa, al-ansar wal abdal, at-tiba wa ardul muqaddasa, Zamzam wa bi'r saniyatu tawa wa saniyatul khajul. Jama'a, wannan Abdul Malik bin Marwan shine fa wata rana yayi alwashi haka kawai, yace zai hau Ka'aba ya sha giya. Ko ba ku gane ba? Kun san Ka'aba? Yace saman take so a dora mai kujera ya hau ya sha giya. Izgili da istihfa ga muqaddasatul umma islamiyya. Yanzu duk abin da Muhammad bin Abdul Wahhab yana yi, Muhammad bin Salman yana yi, aikin kakanni ne ne, aikin iyayensa yake. Ba ku ga yadda yake shukawa ba a Makka a yau? Gidajen caca, gidajen rawa, gidajen giya, me ya rage? Kun bai je ne? Abdul Malik bin Walid bin Abdul Malik haka yace zai yi, sai da makusata suka ce mai ba wai ayi ba, bori da zai iya biyowa baya. Kun san me yasa yake so ya haka? Ƙaba waye girmama ta? Waye zo da gwadin mutuncinta? Ko ba ku jina? Waye gwada ma al'umma mutuncin Ƙaba? Annabi Muhammad. Su waye waɗanda ta su ce, ta gidansu ce, ba ta gidansu ba ce? To sai ke walakanta ta ya hausa mai shagiya. In an ce ɗakin Allah mai alharma, halifa musulmi na hawa sama aza mai kujera shagiya, to me ya rage ga wanda ba halifa ba? Walid ne fa wata ran haka yayi tafa'ul. An san tafa'ul? Wannan kawo Qur'ani wannan in kana son kai istihara sai ka ɗauko shi, sai ka yi istighfari. Wannan ba yana nufin yayin haka ba, yana son faɗa muku yadda ake. In ka yi istighfari, ka yi uku, ka yi salatin annabi uku, ka karanta kul huwallahu uku, sai ka roƙi Allah ya gwada maka sha'aninka. To sai ka buɗa, ga ka sa mai ferasa haka, ba tare da ka sai ka buɗa. To bango na dama duk ayar da annan ita ab bayani. In tana labari akan alheri ne, al'amarin ka kashe. In tana labari akan azaba ne, shafa mu wannan abun lafiya. To haka yayi. Kwanan baya ba kun ga Putin yayi ba? Putin yayi kwanan baya abin da ya je Chechnya ne, yana buɗo ya buɗo wa mara mai ta iziran mai walakin Allah harama. Wannan sai yaron da ban shawa. Wallahi yana buɗowa ya buɗo wa mara mai ta iziran mai. To shi yana buɗawa sai ya buɗo wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Ma'ana annabawan Allah sun nemi agajin Allah akan maƙiyansu, wa khaba kullu jabbarin anid. Duk wani kangararre mai taurin kai ya taɓe, ya watsa alƙur'ani ya yaga shi. Yake waƙa yana cewa atu adu kullu jabbarin anidin fa ha ana zaka jabbarun anid idza ma ji'ta rabbaka yawmal hashar fa qul ya rabbi mazzaqni walid. Yace ni Qur'ani zaka dinga yi ma alƙawarin narkon azaba ga dukkan gararre mai taurin kai. Yace to na yaga ka idza ma ji'ta rabbaka yawmal hashar, in ka je ma Allah ranar kiyama fa qul ya rabbi mazzaqni walid, ce ma Allah walidu ya yaga ni. Me yake nufi? Littafin da ake kaddasawa wanda annabi rahama ya zo da shi, shi ya walakanta shi alana. Me suke so su yi? Su rufe addini. Sun cancanci la'ana ko cancanta ba? To me yasa annabi ya tsine musu? Annasu abana'u qaumi, ƴaƴan mutanen ne, Banu Umayya, ɗiyan Banu Umayya ne, hakika tsinannuwan gida ne. Mu tona da mu wuce biyu wani ya dinga tambaya kai ne, me yasa Allah ya kira su bishiya tsinanniya? Me yasa? Kun ga dalili? Me yasa annabi ya tsine musu? Kun ga dalili?
Sun cancanta ko ba su cancanta ba? Wa'annan sun yi imani? Ba su yi imani ba. Sun yaƙi Annabi hayyan wa maitan, yana raye sallallahu alaihi wasallam sun yaƙai, bayanansa sun yaƙai. Wannan magana ta yadda suke nuna fadalan rijiyan Walidu akan me? Akan rijiyar Zamzam. Tarihu Tabari ya zo da ita juz'i na 5. Na'am, ya zo a Tarihu Tabari juz'i na 5, shafin takarda 222. Har Mubarrad a cikin Alkamil fil Lugha ya ce daga abin da aka fuqaha suka kafirta Hajjaju dan Yusufa, wannan maganan tashi ta cewa halifa yahi annabi, ta cewa waɗanda ke ziyara a kabarin manzan Allah suna zagaye ne ga ƙasusuwa rudugaggu. Ba su tsaya a nan ba, ita wannan rijiyar Bi'ir Zamzam sunanta gare su Ummul Khanafisu. Me yake nufi? Kun gane me suke cewa? Uwar buzazzai. Wai buzazzai ɗaya cikin ta. Me suke so su yi? Su kore ƙadasa ɗin rijiyar Zamzam, tunda abin alfaharin gidan manzan Allah ne, tasu ce, suke shayar da alhazan Allah da ita. To sun suka su kore, su kakkaɓe wannan a zukata, a daina ganin ƙadasa da girmanta. Wannan yasa har sun ka kai suka yi ƙana kaman kanar na ruwa daga waɗannan riyojin nasu na gidansu, su alhazai ke sha. Ƙwarai, duk lokacin Banu Umayya suka kashe shan rijiyar Zamzam, dan ma da ka zo a ce wata wata ce ta Annabi Ibrahim ce, ko kuma ta Annabi Ismail ce, wanda aka kan annabin rahama, daraja ta ɗauko ta ɗauko ba a shahi ambaton wannan. Da haka suka yi tasu, shi Walid bin Abdul Malik ya gina nashi biyu, su aka ba alhazai. Tun lokacin sai daular Banu Umayya ta roshe, Banu Abbas sun ka zo, su ko suka roshe wannan kana din, sun karata gidansu. Kuna fahimta yadda suka dinga tala'ub da addinin Allah? To haka suke kiran wannan rijiya ta Zamzam uwar buzazzai. Annabin Allah ya nemi Allah ruwa, Allah ya bashi ruwa waɗanda ba su da daɗi. Amma halifa Walid bin Abdul Malik ya roƙi Allah ruwa, Allah ba shi ruwan da suka fi waɗanda ya ba Annabi Ibrahim. Da haka mi aka so a kwatanta maka? Walidu ya yi Annabi Ibrahim daraja ga Allah. Rijiyar Walidu kuma ta yi rijiyar Zamzam. Ma'ana Banu Umayya sun samu rijiyar ta gidan wa? Banu Hashim. Haka suka yi wannan, suka ja ruwa, suka dinga ba alhazzai daga asalin Jabal Sabira. Ana kira in lokacin haji yayi, ana hallumu ilal ma'il azab, ku zo ga ruwa masu daɗi alhazai, wa taraku ummal khanafisa, kar ku sha ruwan uwar buzazzai. Da Allah wa'annan shaggun wanda ya samu yana addinin Allah a ƙarƙashin su, a bayan su, me zai faɗa ma Allah? Kuma billahi al'azimu ahli sunna su suke bi, su a jagororin ahli sunna yau. Haka suka dinga izgili wa addinin Allah. Allah ya walakanta shi. Da daular Banu Umayya ta shuɗe, gayyar ahlul Makka tilka siqaya, wannan shayarwar wadda asali rijiyar Zamzam iyalan gidan Banu Hashim ke shayar da alhazzai, sai an ka koma kanta sun ka ɓadda Wagga ta Banu Umayya. To da mulkin Banu Umayya bai yanke ba da daula Abbasiyya, an gane? Wanda su Hashimawa ne. To da yanzu an bar maganar Zamzam tuni. Amma mai agaji Zamzam? Karyewar wagga muguwar daula. Sai kuma wa'inda sun ka hawa Zamzam ta gidansu ce, suka koma maido da alfarmanta. Wallahi da ba labarinta. Malam tsina ana kiran ba ƙauye ya ce bai san addini ba, ana ku taho ga ruwa masu daɗi, kar ku sha ruwan obu zazzai. Ina shi ina ita. Da yau in ka ga ruwan Zamzam da su da acid, me bambancin su? Wa zai taɓa ruki da su? Da ana nana shan ruwan rijiyar Banu Umayya, Abdulmalik bin Marwana. Amma haka Allah subhanahu wata'ala ya karya wannan mugun shirin nasu. Haka suka Muawiya ya dinga nuna wa mutanen Sham Abu Lahabin ammin Imamu Ali ne. Ya ɗauki kalmomi musallamati na Alƙur'ani, yana ya tara mutanen Sham, sai ya ce musu: tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Sai Muawiya ya ce wa mutanen Sham: kun san waye wannan Aba Lahabin? Almazmumu fil Qur'ani bismihi, wanda Allah ya ambatai da sunansa, da sunanai Allah ya ambace shi ƙarar Alƙur'ani. Su ce ba mu sani ba ya halifan manzan Allah, ya katiba wahayi, wa ake nuhi? Yace ai shine ammi Imamu Ali dan Abi Talib. Ah, to in Allah ya zargi ammin Imamu Ali, gidan nan ko wani irin gida ne? Ba ma ko san muke da kwai. Yadda Abu Lahabin yake ga Ali, haka Abu Lahabin yake ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala haddi sawa. Yadda yake ammin Ali, ammin waye? Ammin manzon Allah ne. In ka soki Imamu Ali akan Abu Lahabin ammi ne, wa kake nufi? Wa ababul aula a sokai? Amma sai unhwani da rashin sanin su, da wannan ya cusa musu ƙin Ali, har aka ce wata rana annabi yana tada shi ya sallah, ya ce kai ka ƙyale ni, in Allah ya ga dama ya tada ni, Allah ya ga bai tada ni. Wai Allah ya saukar da innal insana aksar shau jadala, saboda in annabi ya tadda Ali ya sallah bai tashi. Haka bai faɗa mutanen Sham. Kai za ka yadda wanda awwaliyin Allah za a ɓate bayan sallah? To ga zagi ga ƙarya, haka ya koda su suka ɗau takobi suka shi Ali. Kai wallahi sai da lamari ya kai wata ran da aka lokacin da aka kashe Imamu Ali a Kufa, da labari ya zo mutanen Sham an kashe Ali a masallaci, suka ce a awa Ali yusalli, Ali na sallah. Su sanin su Ali bai sallah. Haka farfaganda take aikatawa ga kwakwale na Shazaz, a maida maka babban waliyin Allah ya koma lamba ɗaya a cikin maƙiya Allah, a ɗauko ƙaton maƙiyin Allah a maida shi waliyin Allah. Haka mutanen Sham suka rayu suna bautan Allah. Muawiya ne waliyin Allah, Imamu Ali ne maƙiyin Allah, salamullahi alaihi. Maluma sun yi aiki ko ba su yi ba? Alƙalun manjinga yayi rikitar da mutanen Sham. Har wata kissa wadda wata ran wani mutumin Kufa ya zo Sham, yana zuwa Sham da raƙumi, sai wani ya yi wuf ya riƙe wannan, ya riƙe wannan raƙumin, ya riƙe raƙuma, raƙuma ce sai ya riƙe, ya ce tashi ta ina, ya ce da muka je yaƙin Ali nan tabbaci, ya ce wala sai an ba bita. Aka je na Muawiya, ana rigima a Sham, baƙo ya zo daga Kufa, wani ɗan Sham ya riƙe mai taguwa, ya ce raƙumi ne na. Da rigima ta kaure sai ce wa Muawiya, kai kace mina na, ce taguwa ta. Ya ce wa Muawiya fa raƙumi na. Kai ka ce taguwa ce, to raƙumi ne fa, in ji mutumin Kufa. Amma kun san me ya kai? A haka Muawiya ya amshi Taguwar akan raƙumi yabba wanga mutumin, yabba wanga ɗan Sham, ɗan garin shi, mabiyi ne, sai ya biya wancan a bayan fage. Sai ce mai, za ka je ko ba? Ce to zan baka sako, faɗa ma Ali ina ya kashe ne da wasu mutane da ba su san bambancin raƙumi ko taguwa ba. Saboda iya jahilci da daƙiƙanci, an maida su shashakku, ba su san komai ba sai ƙiyayya Ali. Ya ce wallahi ba su iya bambanta raƙumi ko taguwa, to da su nika ya gane. Jama'a, muna gane sirrin da yasa Allah ya tsine mu Banu Umayya, kira su shajaratul mal'una. Ya ishe ku karatun nan ko mu ci gaba da bayani akai? Ina ga yanzu kawai lokaci yayi ko? Eh, wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Ba shine ƙarshen karatun mu akan Banu Umayya ba, insha Allah. Wa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi, ayyuhallazina sallu alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Akwai tambaya?
محمد وآل.
Ina ji ba tambaya. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma kulli wali qal.